اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستغلظ. Mun gode wa Allah da ya kawo mu. Kamar yau muka zo wannan gidan, yau kuma gashi an yi shekara guda ko? Bara mun zo kuwa? Yawwa. To mun zo bara, yau an yi wata ɗai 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 guda 12. A wancan lokacin mun zauna da waɗansu, wannan lokacin kuma waɗansu da yawa ba sa nan, wasu kuma Allah ya kuma kawowa. Wanda Allah ya rubuta zami wannan zama da ku a wannan ƙasaitacciyar jami'a wacce Allah ya halicce ta ba ta kowa bace, ta Allah ce. Ka san jami'o'i sai a ce akwai faculty faculty ko? Kowane faculty ya rabu zuwa department department ko? To ita wannan jami'ar saboda ƙasaitarta da tashin hankalinta, ita ba wani faculty, faculty ɗaya ne kuma da cikin. Facultin sunansa Azzatul Muhammadi, sunan wannan faculty. Ba wani department a ciki. Ɗan ka shiga ita wannan halarar la sharqiyata wala garbiyata. Kaji fa wannan kaji ya isa daga wani abun mamaki malam. Ita wannan ayar da na ja yanzu, wacce sayyida ta ja yanzu na kuma nanatawa, ita tana magana ne akan sahabban annabi ko? Inda Allah ya ce wa Muhammadun Rasulullah. Daga nan ka je kuma magana kan shugaba sai yake wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawrat. Wannan misalin su kenan da na faɗa a cikin at-taura inji Allah. Wa masaluhum fil injili, a cikin injilar annabi Isa kuwa ka zar'in akhraja shata'ahu fa azarahu. Allah ya kwatanta yadda sahabban manzan Allah suke. To shi kuma shugaba fa a ina Allah ya faɗe shi? Kaga ya ce Muhammadun Rasulullah. To idan Rasulullahi ne, kaga Allah ya yanke alaƙarsa da kowa, shi na Allah ne. To tunda na Allah ne, a ina shi aka yi base ɗin bayaninsa? Shi kuma sai Allah ya to ku taho, ku taho nan ku zo in gaya muku. Shi kuma in na fara maganarsa ba za ku ji maganar sahabi ko ɗaya ba, shi kaɗai zan faɗe shi. Ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi. Kaji yanzu nurihi ɗin nan annabi Muhammadu ne. Tunda a can ya ce ai Muhammadun Rasulullah, Rasulullah. To Rasulullahi nurullahi ne. To da ka shi sa da izo nan gurin sai ce Allahu nuru samawati. Ko? Sai kamar yadda ya ce Muhammadun Rasulullah, sai aka ci gaba da maganar sahabbai, to shi kuma sai aka ce Allahu nuru samawati wal ard, sai kuma nan ba sahabi ba zai tsallako nan ba, sai shugaba Muhammadu. Sai kurin sai aka masallu nurihi, an shiga manzan Allah kenan. Masallu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyatin yakadu zaituha la sharqiyatan wala garbiyatan yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu wasi'un alim. To dan haka wannan jami'a ce ta Allah wacce ita karatu ɗaya ake a ciki. Isa idan na zo wannan maulidi sai ka ce a yi bayani a kan mahimmancin aure, to ka ajiye abu ba a mahallinsa ba. Nan waye ce a magana aure a nan? In ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bar shi, ko ba haka ba? Amma nan gurin abin da ake magana, a zo a karanci shugaba. Idan an karance shi, a yi ƙoƙari a samu result da yake fitowa daga fadar Allah na wa'anda suka hidimta wa annabi. Babban abin da muke so nan, son annabi ya zo ya shiga zuciyarmu, domin ranar da za mu je ga Allah, wannan soyayyar ya zama ta cika, ta tabbata. Cewa fa'i ka so annabi, ka san so almahabbatu, an san almahabbatu ko soyayya. Ka san su 'yan zamani yanzu galibi sai abin da ya shafe su suke faɗa. Duk abin da za ka faɗa sai idan mutum ya dama ita la tasal wasfahu bihim fa huwa sirrun bisuwa zauki malahu yushawo. To soyayya annabi ake so ka samu a kirjinka. Ka san soyayya kala-kala ce ko? Ɗaya ce koko ba ɗaya ba ce, tana da kaloli. Ita soyayya kala-kala ce, kala-kala ce, mataki-mataki ne. Amma matakinta gamamme wanda kewaye ko'ina shine almahabbatu, soyayya, alhubbu, soyayya. To Allah ya ce a so annabi. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Kaji, ba ma za ka zama mai imani ba a gurin Allah sai ka fi ƙaunan manzan Allah. Hatta akuna ahabba ilaihi min menene? Min walidi. Hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasu ajma'i. Wanda Allah jama'a, ka ɗauko wannan magana ka sa a gabanka. Wannan ayin ƙur'ani ce fa, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Kana son shugaba? Eh, ina son sa. To kamar ya kake son sa? Ai in dai ka yanzu ka ɗan tasa, yanzu ka gama jami'a, Watakila Allah ya taɓa lasa maka bala'in so. Ko? Don akwai wadda in kuka yi aron gama da ita, ka tafi gida, to insha Allah haka za ka ga tsawon daren nan ba za ka yi bacci ba ko ƙwallo ɗaya. Saboda wani abu ya dirga ma a cikin nan. Ko? Ƙwarai. Ko kuma yadda kana zaune sai kana buƙatar, kana mafarkin addu'a, kana addu'a Allah ya baka naira miliyan 1, miliyan 1. To da Allah ya tashi zai amsa ma, ya kai sallama da kai, wani ya baka miliyan 100 a cikin buhu. Za ka yi bacci? Eh? Ko baliyan ka sha ba za ka yi bacci ba. Ko ba haka ba? Saboda wani abu ya shigo yanzu. Eh, wani aboki na ce haka ya ji. Ya je, amma da yake shekaru ne da yawa. Da asuba sai matarsa ta tashe shi. Ta ce da shi, ina jin alama haihuwar nan ta zo, ta shiga kai na asibiti. Shi kuma naira 30 ne da shi a lokaci. Naira 30 fa, me za ta yi? Ya je ya buɗe bashin ɗin sai ga ba mai kuma. Jalala 10 da 20. Eh? Sai ya je ya buga wa maƙocinsa ya ce, da Allah ka taimaka min ka bani aron mashin ɗin kan kai mai ɗaki na asibiti. Sai ya bashi. Da ya bashi ya je ya kai ta asibiti, aka rubuto magunguna da abubuwan da ake buƙata na haihuwa. Tun da ya karɓa ya duba, ya je kemis na kusa da gurin, aka lissafa mai wajen dubu nawa, shi kuma naira 30 ne da shi. To, saboda haka a daidai lokacin sai kuma Allah ya haɗa shi da wani ɗan uwansa a cikin asubahin. Sai ya ce da shi, wallahi ya na ganka a asuban nan? Ya ce, mai ɗaki na na kawo asibiti, tana ciki ma za ko ta haihu ma yanzu ko ba ta haihu ba ni ban sani. Da yake a mota ne sai ce da yaron motarsa, da ko masa miliyan 5 ɗin nan ka bashi. To farko ya ce sai na ga kamar wasan kwaikwayo ake yi. Da ko miliyan 5 ɗin nan ka bashi. Ya ga ya zo ya buɗe bayan mota, ya ɗauko buhu ya bashi. Yace sai ya dinga jin wata ƙara, bai san daga inda ƙarar take fitowa ba. Saboda wani mizajin jikinsa ya canja. Ce ya je lokacin zafi ne, ya ji wata iska mai ƙarfi tana shiga ta kunnensa ta nan gurin, kuma ba iska ake ba. Ce kafan haukace ban san abin da ya same ni ba. To yanzu wannan kaga wata miza ce nan Allah yake so ɗan adam akwai abubuwan da yake gogayya da su, yake gogayya da su. Yanzu wannan kuɗin da aka bashi miliyan 5 ɗin nan, a ganinka yaya ike son wannan miliyan 5 ɗin? Za ka iya aunawa? Shi ma zai iya aunawa? Eh? To, ba zai iya auna ta ba. Yace da aka bashi wannan kuɗin gaba ɗaya ya manta ma wa matarsa me za ta yi ne, ko haihuwa za ta yi, ko a ina take, shi bai ma sani ba. Sai hanyar gida kurun. Wallahi ya ce shi bai san ma me za a yi ba. Ina take ma matan, me za ta yi, shi ya manta. Ya tafi gida ya je ya rasa kuma ina zai ajiye kuɗin nan. Sai in ya ajiye su ya ji kamar wani ne zai je ya haura a gidan ya ɗauko masa kuɗin nan. To saboda haka sai Ubangijinmu sai ya umarce mu da mu so annabi. Sanda za ka yi masa, idan an baka miliyan 1000, to miliyan 1000 ɗin nan ta dawo nan baya. Sayyidul wujudi shine a gabanta.
Malam, wallahi akwai aiki a gaba. Akwai aiki. Irin su Shehu dai suna cewa a habbu ilayya min walidi wa walidi. A rana ɗaya ya yi kyautar saifa miliyan 13, kuma ba wani ya bawa ba, jikan annabi ya bawa. Aka gigice, ce na fi ƙaunar kakansa da wannan kuɗin. To saboda haka soyayyar shugaba, jama'a, muhimmiya ce, muhimmiya ce. Ita ce tafi komai muhimmanci a duniya da lahira, san annabi. In kuka ga an tara maulidi, so ake a yi zancen da soyayya annabi za ta ƙaru a zuciya, ta yi ta ƙaruwa, ta yi ta ƙaruwa, ta yi ta ƙaruwa, har ka ji cewa tabbas annabin nan kana tare da shi da'ima. Kaga Ibn al-Qayyim haka ya ce so hubbu an same shi ne daga kwano ko kuma kofi ko kwalaba wadda za ka zuba ruwa a ciki. Idan ya cika, to sai ka ci gaba da ɗigawa, ka ci gaba da ɗigawa. Yanzu bokiti in ya cika, ai cika kala-kala ce ko? Akwai ƙaramar cika, in ya wuce wannan gurin ai ya cika daidai da haka ko? To ƙaro gaba, an zuba zai kuma shiga ko? Akwai cikar da an ka zuba kofi biyu ma zai shiga ko? Akwai cikar da in ka cika kofi ɗaya za ta shiga. Akwai cikar da sai dai ka zuba rabin kofi, ko ba haka ba? Akwai cikar da sai dai ka raba rabin kofi gida biyu ka zuba, shine zai samu guri. Akwai cikar da bokiti zai yi ba yadda za a yi ɗigo ɗaya ya samu guri ko? To idan aka yi wannan cikar, to yanzu an zo mukamin hubbu. In dai bokiti ko kwanan sha aka zuba masa ruwan da an ka ƙara ɗigo ɗaya, sai dai ka ga yana zuba, amma in baka ƙara ba zai iya tsayawa a haka, shi ma sai iska bata kaɗa shi ba, amma da iska ta kaɗa shi nan da nan zai sauko ƙasa. To kafin ya sauko ƙasan ya cika dab, ɗigo ba shi da guri. To wannan shine hubbu kenan. To sai aka ɗau wannan kalmar aka ba wa soyayya. Ba za ka zama masoyi ba sai lokacin da komai a duniya in ka sa shi a zuciyarka faɗuwa ƙasa zai yi. Da Allah kowa ya dinga tunani fa a cikin wannan zancen da nake yi, ka dinga tafakkuri. Yanzu ko mu zuciyoyinmu haka suke? Eh, yanzu an zuba abu miliyan ma a zuciyarmu lunkume shi za ta yi ko? Ga su Shehu suna cewa fa wallahi ma fil qalbi hazul li ghairihi. Yace na rantse da Allah zuciyata ta kai muƙamin hubbu. Kaji fa haka ya faɗa. Fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi. Fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi faɗaha habibullahi mal gairu. In kuka tambaye ni waye masoyinka, yake to jawabi rasulullahi. Wa in sa'aluni an habibi wa mazhabi, jawabi rasulullahi ina uji. Malam kaji ba fa da wasa ake faɗa ba. Yan kasidu ku dinga lura. So ake yi idan duk abin da za ka faɗa kana kasida to ka dinga gaskiya. Haka je ka dinga faɗa abin da ba haka yake ko? Haka dinga faɗa abin da ba haka yake. Nan aka faɗa fa aka ce shugaba Maulanmu Shehu radiyallahu anhu Sai da ibawa wani sharifi saifa miliyan 13. Ma'ana cewa i kuɗinsa yake so a kwashe gaba ɗaya a bawa wannan sharifi. Haka kuma aka kwashe su aka bashi. Da Allah wannan ya ci jarabawarsa ko bai ci ba? Eh? Ya ci. Duk asuba idan aka zo zai shiga masallaci tun ƙarfe 4 asuba za a zo a yi ta zikiri, a yi ta zikiri a ƙofar gidansa. Alfijir na ketowa zai buɗe ƙofa sai a tafi masallaci. Aikin kenan. Toran nan aka yi mantuwa, an tafi wasu mutum biyu sun makara sun tsaya suna alola, sai suka ga wani ɓarawo ya shiga ɗakin shehu. Suka yi diddige suka kama shi. Da suka kama shi, bayan an shehu ya dawo aka taho ana zikiri, ya tara an ci kwaikwaye mutum an riƙe shi. Me ya faru? Ci ɓarawo ne ya shiga ɗakin. To can shehu ya fito sai ya ce a kira shi. Aka kira ɓarawon nan, zaunar da shi. Ya sunanka? Sai ya faɗi babban suna. Sai ce wai shine sunansa. Sai ya ce wallahi tallahi ba haka ba ne. Ya ce kakka firgita, sunanka kenan? Ce wallahi sunana kenan. Ya ce ka ga ɗazu an firgita ka, ka yi haƙuri, yanzu ba firgici ba kuma mu shiga duk abin da ranka yake so ka ɗauka.
La ilaha illallah.
To wallahi kayanka ne ba nawa ba ne. Mutum ya dinga kuka ya ji wani zance kuma wani iri haka ne. Ka shiga ka kwashi duk abin da ranka yake so, naka ne. To soyayya kenan. Kaga harshen soyayya kenan. Ko? Da ije wato daular Farisa, Kisra, ba ya wuce ta gurin man ka duba diwani zaka je na faɗa. A iwani Kisra, kaji saboda soyayya ko? Saboda soyayya. Ita soyayya sai ta sa ka dinga yin wani, ka san a cikin sunan soyayya ba akwai aljunun, hauka. Wallahi na Ibn Qayyim a cikin Rawdatul Muhibbin ne ya ce a cikin sunayen mahabba akwai hauka. Kuma ko tsakaninka ne da wata budurwarka, idan jununin ne ya same ka haukan za ka yi ta yi. Kowa kuma yana ganin kai mahaukacin ne, kai kuma kana ganin kafi kowa hankali kuma. Amma me jawo maka? So ne, sunan mahabba ne, aljunun, hauka. To saboda haka Shehu radiyallahu anhu kaji abin da yake faɗa. A iwani Kisra hal da haka wa anzara burusu nabiyin inna Kisra ta ƙahaƙara. A Kisra anusharwana ja'a Muhammadun bi ayatihil kubra wa qasruka absara. Ya kai sarki, kai sarki, sarkin fa ya mutu. Yace kai Kisra, ina son baka labari, manzo Allah fa ya bayyana da manyan ayoyinsa, amma ga katangar gidanka na ma ta fi mu samun labari ko? Fadarka ta fi mu samun labarin zuwan shugaba. Sai ce a Kisra a Nusharwan ja'a Muhammad wa hal qada al anharu am hal tafajjara. Kaji ba. To ta wannan soyayya kuma kaga sanda ya tafi zai je ziyarar shugaba, kaga da aka bi ta Badar, ai na ji ayyasu mahu sawwaki, direba tsaya mana ko tsaya, fa adnu mu'atiban, zan dan sauka ne, zan tsallaka can gurin, zan je in yi magana da su Abu Jahil.
La ilaha illallah.
Ba suna cikin rijiyar nan ba har yanzu? Suna cikin ta. Shi ce zan tsallaka ne gurin su. Fa adnu mu'atiban li ahli al-qalibil kafirina unaddudu, kuma in musu tandidi, in je in kareraya su, in musu, in zazzage su.
Wa as'aluhum, kuma in musu muguwar tambaya, in ce da su ma za la na hayyajul muqaffa. Ce wai Abu Jahil, da Allah ran da ka taɓo mai bibiyar annabawa da daɗi wannan ranar Badar, ka ji daɗinta ko baka ji ba, kai Abu Jahil? Sai ne masa wannan tambaya. Yanzu duk me yake ja wannan? A hawalin mahabbati, halin mahabba, halin mahabba. To so ake yi, so annabi, so shi ne al'amudin da ifi kowanne girma a duniyar addinin musulunci. San annabi, domin annabi shine wanda Allah ya rubuta duk wanda za ka so a duniya babu kamar sa. Ka san ɗan adam ana son sa saboda tsananin kyansa ko? Yanzu wata ba wani abu ne yasa ake hauka a kanta ba, kyanta ne yasa ake haukacewa a kanta ko? To in dai dan kyau zaka so wani, wa zaka so kenan? Sai sahibul wajhil jamil wa darfil kahil wal khaddil asili wal kausar wa salsabil ko? Sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyau kyau. Tunda Allah ya duniya ba taɓa ganin abu mai kyau kamar manzo Allah. Kyau kyau ne da shi malam, saboda wata irin jamala ce da idan mutum ya gan shi shike. Wallahi waɗanda suka ga annabi sun yi kallo. Yasa ka ji sunan su ma fa daban ko? Sahabbai yake ce musu. Idan ka zo akwai wani ana kiransa Abu Muslim al-Khawlani, shi tsakanin ganinsa da annabi kwana ɗaya ne. Ya taho kan ya ƙaraso garin Madina annabi ya wafati. Awoyi ne suka raba su. Yana zuwa an gama yin shabbaki, shugaba ya shiga shabbakin. Abu Muslim al-Khawlani. To wanda duk ya taɓa ganin annabi, wanda ya tsira sa'a. Ka ji mukamin wanda ya taɓa ganin shugaba. Idan mace ta zo da ɗanta gurin annabi, ɗanta lokacin ɗan nan nata watansa 3 ko watansa 5 ko shekararsa 1, da ta zo ta gaida shugaba, shi kuma ɗan yana hannunta, ba zai ga annabi a haka ba? Eh? To da ya ga annabi a haka sai ta tashi ta tafi da shi, ta tafi da shi gida. Yanzu ba a yarinta ya gan shi ba, to duk wani takarda za ka kai a duniya ba za ka kai yaron nan ba. Billahi lazi duk duniya ba wanda zai kai mukamin yaron nan, in dai ba kai ma annabin ka taba gani. Allahu akbar. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Annabi manzo Allah an girmama shugaba ya kasaita malam. Allah ne fa ya faɗa ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi. Isa tafsirin ma wahala ne da shi yanzu. Fassara ma zancen Allah wahala ne da shi, zurfi ne da shi. Ka san izza kuwa? Ka san izzatul lahi? Kuma Allah ya ce shugaba ma azizu ne, mabuwayi ne. Akwai buwaya, ai ƙwarai akwai buwaya malam. Yanzu wani irin ƙarfi ne zai sa yau shekararsa 1447 a kwance a shabbakinsa? Yanzu ka je kai kallo ka gani, ba ma ka je ba, kunna TV ka kamo Madina ka kai kallo, ka ga layin da ake yi. Ka duba TV ka gani, Yanzu Madina tana nan ta cika. Yau ɗin nan an kwashi mutum ya fi 1000 a Kano an tafi Madina. Gobe ma haka. Sai a dawo da 1000 a kwashi 1000. Ethiopia ya kwashi nasa, su abin nan Egypt ya kwashi nasa, Qatar ya kwashi nasa, Saudiya ya kwashi nasa. Duk masu zuwa su gaida shugaba. Wa'annan a dawo da su, wa'annan suna jira su kuma a share jirgin su ma su shiga. Gurin wa za a? Gurin shugaba za a. Gurin shugaba. Kuma kowa burinsa ya je. Baka taba zuwa ba ko? To ka roƙi Allah ya kai ka. Ka tara hankalinka zuwa nan. Ke ma baki taba zuwa ba, ki roƙi Allah ya kai ki. Ki je ki ga masaukan Qur'ani. Ki je ki ga gidan da aka saukar da, ki je ki ga gidan da aka saukar da Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Ki je ki ga shugaba mal. Ki je ki ga masallacinsa. Ki je ki ga gidansa. Ki je a nuna miki rijiyarsa. Ka je ka ga mamaki dan ka san izzar shugaba. Ka je Jabalun Nuri. Ka je Jabalun Nuri, in ka je Maka, ka ce da Allah Jabalun Nuri za a kai ni. Kogon Hira ke. A yanzu maganan nan da nake yi, inda za ka iya yin browsing ka fito da Jabalun Nuri yanzu, za ka ga hawan da ake yi. Ana nan ana hawa. Yanzu nan in muka tafi, wasu da yawa a nan ba za su iya hawa ba. Wallahi ba zai hau ba. Malam, matattakala 1700 ce da 50. Matattakala 1750 haka suka rubuta. Idan ka je za ka hau ma, in ka sake ka ɗaga kanka, ƙarshenta ba ka iya hawa ba in ka ga inda za ka. Saboda mu'ujizarsa. Yau kuma shigarsa wannan gurin shekara 1000 ba. Kuma dududun gurin nan ga baki ɗaya bai kai faɗin kujerar nan ba, ‘yan ƙaramin nan. Amma za ka ga mutum ya fi 10,000 ya an hau. Wasu na saukowa, wasu na hawa. Saboda za a je a ga mazaunin shugaba. Ka ji farin ciki a zuciyarka. Wannan wani irin annabi ne malam? Eh? Ka je ka ga mazauninsa inda ike zuwa ya hau zamanin da ba matattakala kuma. To shi ta yaya yake hawa? Hawan mu'jiza ne. Hawan mu'jiza ne. Sanda muka je za mu hau, da Allah yake Allah ya taimake mu da wani wanda ya san abin yadda yake. Sai ya ce in fa rana ta fito ƙarfe 7 ta yi, to hawa zai maka tashin hankali. Sai yau za mu yaushe ya za mu hau? Ya ce ai ana fitowa daga masallaci za mu tafi da asuba. Haka muka yi. Muka je ana hawa. Sai na ce idan muka yi matattakala 50 mu tsaya mu huta. Ya ce to ya yi. Ashe malam ko goma goma ba za mu iya ba. Ai mutane ya huta ya fi sau 80 ina jin kafin mu hau saman nan. Saboda aiki malam. Shugaba ba dama. Yake to mu riƙe carbi duk matattakala ɗaya da muka hau mai salati. Mu kai hadiya gare shi. Malam. Ba mu fi rabi ba fa da na kallo ƙasa irin tanka tirela ɗin nan fa ba ta fi kiyashi ba fa. Saboda na ce to kai ina za mu iya hawa kuwa? Ce haka za mu hau, shugaba ne ya hau, sai na ji ƙarfi a jikina. Sai a nan gurin da shugaba yake za mu. La ilaha illallah. Tun wannan asuban muka hau, wallahi malam sai da gari yayi rana. To idan ka sauko kuma za ka ji abin da za ka ji a jikinka.
To duka waɗannan sai dai bismillah. Wai ya san bismillah, a zauna, a zauna, a zauna. Shehi, bismillah, a zauna. Allahu akbar. Sannun ku da zuwa. Mun yi manyan baki yanzu. To saboda haka duk menene yake jawo haka? Soyayya ce. Son manzo Allah. Ka hau wannan jabalun nuri. To kuma abin inda zaka kuma firgicewa, sai ka ce to in ka sauko dama ba za ka iya yin komai ba a ran, sai a mai da kai gida. To gobe kuma ka ce da Allah Sauro za a kai ka, kogon Sauro inda ya shiga ranar hijira. To nan kuma ka je dai a shafa fatiha a tashi. Don gaskiya ni dai ba zan iya hawa ba. Ai duk motocin ma da muka je addu'a kawai ake yi, ka ba da ita hadiya ga mazaunin wannan kogo, ka juya kai tafiya. Sauro da nisa, ba mata takala ma shi har yanzu. Doguwar tafiya ce. Yanzu muka fara hawa kamar yanzu ƙarfe 5, to in dai kana so mu je Sauro, to a kai kamar 10 na dare. Tafiya ce mai zurfi, a ta hawa sama, ta hawa, a ta tafiya, ta tafiya. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To abin da yake akwai, ka san Allah ya sa ɗan adam hankali a kwakwalwarsa. To wai shin da gaske muna amfani da tunaninmu da hankalinmu kan abubuwan da Allah yake so a yi tunani a kansu? Inna fi khalqis samawati wal ard. Ko? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyah was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard. Da me Allah ya rufe wannan aya? Sai ya ce la ayatin liqaumin ya'qiluna. To kaji malam, hankalin nan, wannan hankalin nan ba ƙaramin abu ba ne. Allah yana so ka dinga amfani da shi, ka dinga kallon waɗannan asar don ka ƙara ganin girman Ubangiji. To fa ba su ne matattakalar sama ba, ba su ne matattakalar ƙarshe ba. Wayannan su akwai wa'anda ma aka kora zuwa ga wannan. La'ayatin liqaumin ya'qilu. To yanzu sau ɗau wannan hankalin kuma kaga khalqus samawati wal ard, as-samawati wal ard, ikhtilafu al-layli wan nahar, al-fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa, ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bil arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba. Sannan tasrifur riyahi da kuma as-sahabul musakhkhar bayna as-sama'i wal ard. Wayannan duk wanda yake yawo a doron ƙasa, Ubangiji ya yi masa gata da wayannan abubuwa, ya yi masa gata da su. To amma da Allah sai ya ce so nake ku dinga tafakkuri, kuna karanta halittar sama, ku dinga karanta halittar ƙasa, ku dinga karanta ya dare yake, yaya me yake faruwa, yaya rana take, ya jirgin ruwa, ka ɗauki marmara yanzu ƙwaya ɗaya ka wurga ta a teku, in ta dinga gudu har sai ta je ƙasa za ta tsaya. Ga kuma jirgin ruwa wanda China kwanan nan sun yi mai ɗaukan tirela, mai ɗaukan kwantena 19,000 a kansa, ya hau kan ruwa ya dinga tafiya. Allah yana cewa wal fulkin lati tajri fil bahri. Ni na yadda nace su dinga tafiya bima yanfa'un nasa. Duk motocin nan ta ruwa aka kawo su. Amma da aka je ƙarshe sai Allah ya ce la'ayatin liqaumin ya'qilu. Ni fa na yi haka ne fa saboda mutane masu hankali.
Masu irfani a zuciyarsu wanda suka san Allah. To sai Ubangiji kuma ya ɗauko sai ya ce wayannan duk abin da kuka gani ayoyi ne, alamomi ne wanda su gane samuwa ta kawai. Amma ina na baiwa? Yace ku zo nan in gaya muku. Ya laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Mutane ba san shugaba ba. Da an san shi, da idan aka dinga ambatansa aka dinga yi masa salati, ba za ka daina ba har ran da ajalinka zai same ka. Wallahi tallahi. Shi kayi nasa sai Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Wancan kaumin ya ake luna fa su daban suke. Yanzu kuma yana so zai magana mashhadin shugaba ne mai ban tsoro. Sai ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Mu'mine ne muku baiwa. Yaushe? Sanda ya ba mu sama? Sanda ya ba mu dare da rana? Sanda ya yadda a ɗauko motoci manya-manya a kawo mana su a jirgin ruwa? Duk ba wannan ne ni ko waɗannan in ana maganar wanda zan faɗa yanzu ai kamar akwai ne da babu. Yake iz ba asafihim rasula. Allahu akbar. Wallahi tallahi malam, ka san a duniya da lafazi da ma'ana wataran suna zuwa kamar su daidai, wataran kuma nisan sai i nisa da yawa. Yanzu akwai abin da in aka baka a doron ƙasar nan aka ce ci, idan ka ci shi abin da za ka ci daɗinsa a bakinka, a ce da Allah ya ƙoƙari ka kawo lafazin da zai daidai da wannan daɗin na bakinka. Zai yiwu? Yadda kwatance. Amma ita ma'anar kai kaɗai ka san ma'anar wannan abu. Isa annabi sai Allah. Sai Allah ne san shi. Ko da yake cewa iz ba asafihim rasula, ji muke yi. Amma Allah shi isan mai ibamu yace ko mu munai ne muku baiwa. Ne muku baiwa. Iz ba asafihim rasula. Saboda na aiko muku wani babban manzo. Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaji aikin da zai yi ko? To dan ba a bi shi sau da kafa bane. Ma aka bi shi sau da kafa, ka riski yaddan nan tasa, ka same shi. Subhanallahi. Da ƙarfinka ya fi wallahi tallahi ba kai kanka baka san yake fa ishmarihan ma dumta tadri muhammadan. Me ke kafar kamala ka ji daɗin ka, amma ka san waye annabi. Ba dai duk wani abu dai na kayan daɗin rayuwar duniya 'yan wa'annan kyale-kyalen nan ba, in ka samu annabi to ba su kai ƙwayar zarra ba akan abin da Allah ya baka. Ƙwarai. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Allah ya ƙara mana mahabbarsa. Na taɓa faɗa a kissa, wani ya zo gidan Abi Umamatul Bahili ya ce taimaka masa, yana fama da talauci. Abi Umamatu ya ce da kuyangarsa ɗebo kuɗi na ke bashi fi gaba. Ta ce in muka bashi ai yunwa za mu zauna da ita. Ya ce mu zauna da yunwan mana, ki ɗebo. Annabi ya ce a bashi saboda Allah. Ta ji tana fushi, ta ɗebo kuɗin nan ta bayar. Mutumin nan ya tafi, ta ce mu zauna da yunwa a haka. To ya fita sallar la'asar, da ta zo za ta gyara masa shimfiɗa, sai ta ga dinari 30,000, kamar yanzu ta ga biliyan 70 a ɗakinsa. Kaga ayyanki talauci ne wannan ko? Sai ta ce da shi da ya dawo, dama kai mai tarin dukiya ne kai? Ya ce ni ba ni da wata dukiya. Baka ga abin da na gani ba?
Sai ya dariya, ya murmushi, ya ce abin da yake faruwa ke baki san da wa muka zauna ba ne, shi yasa. Ke baki san wai wani ya zo ya ce in taimaka masa, in ce a ɗebo abin da na mallaka a bashi gaba ɗaya, wai ki tsaya kina kokwanto. Dan baki san shi limamin mu wanda muka zauna da shi. Da kin san shi da baki mana da sai ki ɗiba ki bashi nan da nan. Mu ya ba mu yanki talauci. Wallahi tallahi malam shugaba, a yau ɗin nan za ka iya ru'ya ka gan shi ya gaya maka wani ismi shikenan. Ba za ka ƙara talauci ba. Wallahi tallahi akwai shi yana nan har yanzu yana bayarwa. Ba za ka kuma tuna cewa Allah sawa ne ya bani wani abu ba. Ba za ka ƙara addu'a cewa Allah ka sawa ne ya dinga jin magana ta ba. Ina wallahi annabi ya sallame ka. Ƙwarai, ƙwarai. Mafi girma daga wannan kuma ka samu takawa da tsoron Allah. Ƙwarai, samu tsoron Allah, samu takawa. Ƙwarai sosai. Allah ya ba mu san manzo Allah. Shi sa ka ji idan Ubangiji yana faɗarsa baya gabaki ɗaya siffa ce mai ban mamaki mai ban tsoro Allah yake faɗa annabi da ita. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in fasaktubuha lillazina yattaquna. Ni ban taɓa wallahi tallahi malam ina ba da shawara ga azumi nan yana tahowa, duk wanda ya san yana tafsiri ya tafi ya ta salati yanzu, ya ta yin salati dan idan ya zo tafsiri ya iya gaya wa mutane saƙon Allah akan shugabanmu. Haka je ka dinga mana labaran BBC. Ka san mashhadin annabi a cikin littafin Allah, a cikin harshen halarar zatin Allah. Ka ji abin da Allah yake faɗa. Fasa aktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Menene gaban? Ce allazina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu. Kaji fa yau kuma ya dawo gun annabi malam daga fadar Allah. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu allati ulaika humul muflihun. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jama'a kan fa aje a sha kunya a gurin Allah. Kaji fa, kaji zancen Allah kansa fa. Wannan ayar a Sahihul Bukhari take ko a Qur'ani? Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaru. Wannan ayar ya kamata mutane su je su yi karatun tanusu. Daga ya faɗi wannan sai kuma qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi. Kaji fa? To waya dan adam ya zai yi ne wai? Allah ba yanke mana hanzari ba? To me yasa ba a idan watan Ramadana ya zo, in ka san ba za ka iya gaya wa mutane hanyoyin da za su ƙara ganin jalalar shugaba a cikin tafsiri ba, ka haƙura da tafsirin, ka ɗauko ko Ishimawi ko Ahalari ku dinga yi. Wannan halarar ta fi ƙarfin mutane da yawa malam, wallahi tallahi. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ƙara mana ƙaunarsa, da kuma manya-manyan bayan Allah sun kawo mana ziyara. Ni ban san ma irin su shehu mai sunan mahaifina za su zo.
Ga amini na kuma Mal Hassan sun zo, ga Sayyidi Sharif Bashir, barka da zuwa, dan da zuwa, sannan Sharif, barka da zuwa. Ai shine ai wanda ya zo gurin girman manzo Allah, akwai sharafu da ya kai wannan? Dan na ce Sharif, ai sharifi ne ai. Ƙwarai ƙwarai. To saboda haka mun gode Allah. Mutane kowa ya shiga taitayinsa. Lokacin duniya, duniya rihla kasira, mai da na wani malami yana faɗa, tafiya ce gajeriya. Da yawa Shehu Alarazimi yakan ce duk abin da aka zo na ce tarihi ne, tarihi ne, wallahi tarihi ne. Wani malaminmu ana karatu ya ce yanzu duba ka ga ɗauko cabinet ɗin shugaban ƙasa Shehu Shagari, daga kansa zuwa kan kansila na wannan lokacin duk basa duniya yanzu, duk sun mutu. Tafi kan sarkin Kano Abbas, daga kansa zuwa mai gadin ƙofar gidansa duk basa duniya yanzu, duk Allah ya tafi da su. To kai da ka san kana wannan filin, ka san kai ma akwai ranar tafiya. To za ka tafi, tafiya ce mai nisa, za ka ɗau guzuri? To ka ɗau guzuri. Me guzurin tafiya? Shine sayyidul wujudi wa alamun shuhud. Ka ɗauke shi. Rai in ka ba annabi wahala ta tafi. In ce Shehu Gibrima in ya ga mutum ina gumi, ina wahala, ina wahalar rayuwa, yakan kira shi ce ke baki san manzan Allah ba? Wahala da san annabi da wahala a haɗu? Ba haɗu ba, ba haɗu ba. Allah ƙara mana ƙaunarsa, sa mu kuma hanyar ƙaunarsa tana da alamomi da yawa. Yanzu a ganka baka cutar kowa ma alamar masoyin annabi ne kai. Ƙwarai. Alamar san annabi a ga kana riƙe da muƙamin gwamnati, kana taimakawa bayan Allah. Alamar kai mai san manzan Allah ne, ga mahaifinka ga mahaifiyarka, kullum idonsu ya dinga sanyi da farin ciki saboda kai. Alamar kai masoyin manzan Allah ne, kar a ji al'umma suna kuka da kai. Alamar ƙaunarka da manzan Allah, iyalinka da ka rabo su da iyayensu, ka rabo su da gidansu, ka zo ka ajiye su, kar su dinga kuka da kai, kar su dinga kuka da kai. Ka ba wa kowa haƙƙinsa, ka shagalta da abin da yake gabanka. Allah ƙara mana sonsa, ya ƙara mana imani da shi. Duk wanda babansa yana nan, babarsa tana nan, to in yana son ya samu sirrin shugaba, ya samu ismin laila azam, ya koma yi musu hidima. Kar ya dinga fushi da su, kar ya dinga bata musu. Wanda yake so ya samu hasken manzon Allah, iyalanka da ka matarka da 'ya'yanka, kar ka dinga musu keta, kana zaluntar su. Wannan ka raba ta da uwarta da ubanta, yanzu kai ta sani, ka dinga cutar da ita ba kyau. Mutum hasken annabi zai dinga janyewa daga zuciyarsa, sai ya ɗauka kuma kamar tafiya yake. Wallahi ba wata tafiya. Allah ƙara mana son shugaba. To alhamdulillah, zan dakata a nan, sai kuma Allah ya kai mu wata shekara. Da kuma wayannan bayin Allah da suka zo, da Shehu Muhammad Kabir, wanda su waɗansu jigajigai ne da Allah ya ajiye su a wannan gari na Kaduna. To na san cewa idan muka yi sallah za kuma ɗora kuma duk kowanne a bashi ya tofa wani abu a cikin sha'anin shugaba. Allah ya saka musu da alheri. Tunda yanzu ga lokacin sallah yayi ko?
Allah taimake mu. Shi mai gidan nan Allah ya gafarta masa, Allah kai rahama kabarinsa. Ahalin gidan nan Allah ya ci gaba da taimakonsu, Allah ya ci gaba da raya su. Duka mazan nan da matan nan da suka zo, wanne muku addu'a. Na?
Yana raye.
To asalin gidan nake nufi, ba shi ɗin da yake raye ba. Yanzu ai shi duk wanda ka gani ya zama wajibi a yi masa wannan addu'a. Ai ba shi ne mabda'in farko ba, ko? Ba ko wanda suka girka shi ba ya zo ya zama abin da ya zama? Eh? Ai shi ne abin da ake nufi. Ba wai ina nufin ai ko mu a Kano da'iman ai muna wannan addu'a. Mukan ce asalin masu wannan gida Allah ya jaddada musu rahama. Ai ma'ana kakanninsu da shi, tunda shi yana nan ai a raye, ko ba haka ba? To amma akwai iyayensa, akwai kakanninsa, suna nan sun tafi can asalin da shi ma bai san waɗansu daga ciki ba. To abin da ake nufi ke. Ai addu'a ce wacce ake yi wa gida irin wannan. Yawwa. Domin duk inda ka ga irin wannan, ta ya za a yi reshen bishiya i kyau alhalin ƙasan bishiyar wuta ta ƙone shi? Zai yi? Abu zai yi ba. Daga shi sa mun je Saudiya, mun je Madina da daddare, Shehu Ali Harazimi mun zo mun kewaye shi. Wallahi sai fashe da kuka. Ya dinga kuka, ya dinga kuka, kuka. Ya ce, kukan nan da nake yi, mahaifina nake tunawa. Ya tafi ga Allah, zuciyarsa tana ƙunƙuna saboda izo nan, amma bai zo ba. Ni kuma yau gashi na ɗebo mutum sama da 30 mun taho tare. Yake wannan zance ne dawo min raina. To haka ne. To duka iyayenmu, bisa duk inda aka zauna ai su ne farkon yi wa addu'a, su wa'annan magabatan. Eh, to shi ma mai gidan Allah ya saka masa da alheri. Ita ma hajiyan Allah ya saka mata da alheri. ‘Ya'yan nata dukkaninsu Allah ya saka musu da alheri. Asalin masu gidan gabaki ɗayansu da kakanninmu da iyayenmu, duk abin da muka samu ai albarkacinsu ne. Eh, Allah ya ƙara mana albarkacinsu. Allah ya ƙara mana albarkacinsu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayanda duk suka zo wannan taro, ɓangaren mazan nan kowa Allah ya biya masa buƙatarsa. Ɓangaren matan nan kowace Allah ya biya mata buƙatarta. Ita buƙatar ɗan adam ba ta ƙarewa. Kana saukowa duniya ka zama mabuƙaci, fakiri ne kai ilallah. Saboda haka Allah ya biya buƙatunmu. Abubuwan da suka dame mu Allah ya mana maganinsu. Muna tawassuli da shugaba kan dukkanin buƙatunmu, Allah ya biya mana kukanmu, Allah ya share mana, albarkacin sayyidul wujudi wa alamu shuhud. Mu karanta Fatiha hadiya ga manzo Allah. Shehu Muhammad Kabira, cika mana da addu'a. A cika. Ta yi addu'a, yi addu'a. Sai ka yi addu'a, ka yi addu'a.
Fatiha da Salatul Fatiha. Wannan Allah ƙara masa lafiya. Allah ƙara mana, Allah ya yi mana kwanakinsa. Mu ta amfana. Allah ya yi mana kwanakinsa. Allah ya yi mana kwanakinsa. Ya masa, Allah masa albarka. Ƙara masa albarka ne. Allah ƙara masa albarka. Allah ƙara masa albarka. Allah ƙara masa albarka. Mu kuma Allah ya bar mu da ƙaunarsu. Allah ya bar mu da ƙaunarsu. Duk inda muke ko ba su tare da mu, mu ji a ruhi muna tare da su. Idan zama da wa'innan bayan Allah, wallahi alkhairi ne. Tarihi su ba abin da kashe alkhairi. Zama da su ba abin da ya kashe alkhairi. Saboda ba abin da za ka ji in ba shugaba ba. Ba za ka ji maganar kowa ba in ba shugaba ba. Shi ma Allah bai maganar kowa in ba shugaba ba. Saboda yawan da irin wa'innan alkhairi ne a cikin al'umma. Na roƙon Allah ba dan mu ba, dan alfarman annabi. Allah ya ja mana kwanansu. Allah ya ja mana kwanansu. Mu ta amfana, Allah ya ja mana kwanansu. Al'umman musulmin duniya ma su ta amfana. Allah ba dan mu ba, Allah mun tuba, Allah dan alfarman annabi Muhammad. Allah wa'innan bayan Allah, Allah ka ja mana kwanansu. Allah ka ja mana kwanansu.
Alfarman manzon Allah Fatiha da Sifati. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا من يجب الطيب إذا دعاه، يا من يجب الطيب إذا دعاه، يا سميع لمن قصده، يا سميع لمن قصده، يا قريب لمن سأله، يا قريب لمن سأله، أجب دعوتنا بفضل سيدنا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
To alhamdulillah.